Kimanin miliyan 13 ne gwamnatin Katsina ta bayar a matsayin tallafi ga waɗanda harin 'yan bindiga ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa da kuma 'yan gudun hijira, Alhaji Sa'idu Ibrahim Ɗanja Kogunan Jibiya, shi ne wanda ya jagoranci ba da tallafin na kuɗi har kimanin naira miliyan 13 ga wasu mutanen da ƙalubalen rashin tsaro ya shafa a kwanakin nan a ƙaramar hukumar Malumfashi. Sa'idu Ibrahim ya bayyana ziyarar a matsayin wakilcin gwamna Radda domin yin jaje da ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka rasa rayukansu tare da ba da tallafi na musamman a madadin gwamnatin jihar.
Na farko dai an aiko da abubuwa guda uku. Malam Dikko Umar Radda, gwagwaren Katsina, gwamnan jihar Katsina PhD. Shi ya ce mu zo nan wurin, kuma shi ya ce mu zo mu tabbatar haka Allah mun zo iyalan da suka rasa wani nasu za a ba su naira 200,000. Baya ga wannan wa'anda ya ji rauni akwai mutum ni ko duka na wani ba ma rauni a cikin nan yanki ba sai suka ce za a fara da su. A saboda haka wa'annan ya ce in har za a bada, shugabannin gari sai sun yarda da wanda za a ba a madadin wannan iyali. Ya ce in akwai hali mutumin a ba matarsa ko uwarsa farko, in babu a ba mahaifinsa, in babu a ba babban ɗansa in shi a wannan babu, in babu a zo a nemo cikin matansa ko kuma cikin waɗanda suke ahalan shi ko mu abin nan ɗinsu a yadda da su wannan ya zo a bashi wannan kuɗi wanda ya san za a yi adalci. Kuɗi ba ku gani wannan kuɗi ba diya ba ce muka ba da tare. Ya ce a gaya muku jaje ne da ta'aziyya ne ya kawo wannan.
Kogunan Jibiya ya kuma ziyarci ƙauyukan 'Yar Teɓa mai farin kai, Gidan Bangaje, unguwar Gambo da ke ƙaramar hukumar ta Malumfashi, inda a yayin ziyarar Honorable Sa'idu ya samu tarba daga shugaban ƙaramar hukumar ta Malumfashi Honorable Maharazu Adamu Dayi da shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Katsina Injiniya Tukur Hassan Tingilin da sauran masu riƙe da mukamai na gargajiya da limaman yankunan.
Kamar yadda shi mai girma SA ya a Malumfashi cewa wannan abun kala biyu ne, da aikin da za a sa ƙarfi da aikin kuma da za a sanya addu'a. Ga ƙarfin ana gani ana ta sanya, abin da ya rage gare mu shine mu taya mai girma gwamna addu'a da kuma jajirtattun masu taya mu wannan ƙoƙarin. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, Allah ya zama da zaman lafiya. Muna tabbatar muku da cewa mai girma gwamna ko yaushe yana tare da ku.
Haka zalika, Kogunan Jibiya ya ziyarci yankin tashar Gamji da ke ƙaramar hukumar Kankiya, inda ya yi ta'aziyya ga iyalan wani jami'in bijilanti da ya rasa rai a fagen daga, ya kuma jajanta wa dangin wani yaro da 'yan bindiga suka jikkata a wani hari da suka kai a baya-bayan nan. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.